اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri da fatan Allah ya samu dace. Barkamu da wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da 25 ga watan Ramadan, hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1445. A barkamu da wannan lokaci, daidai da 4 ga watan 4 kenan a 2024 miladiya haihuwar Nabi Isa. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah sa mu ci albarkacin wannan wata na Ramadan. Jama'a, ai ta dagewa dai, ai ta dagewa, watan ya kusa tafiya. Ai ta dagewa, wannan dare suna da daraja, suna da falala. A cikinsu akwai daren Lailatul Qadari, ba kokonto, tabbas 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 akwai a ciki. To yasa ake so mutum ya raya daren, ya ta yin ibada, ya ta ibada. A cikin insha Allahu mutum zai riski Lailatul Qadari insha Allahu. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A Allah ya samu dace. Shi yasa Allah ya ɓoye ta, amma masu shishigi, masu bincike a cikin ilimai, a malaman falaki akan iya gano daren da cikin ƙudurar Allah. Allah ya samu dace. A baya muna karatu mu na ɓangaren abin da ya shafi hisabi da falaki da abin da ya shafi tafiyar taurari a rana da wata da kuma sauran taurari. To a yau mun zo da wani sabon karatu wanda mutane suka daɗe suna nema, shine kamar suna so a koya musu sauran tafiyar taurarin, wani lokacin da wani lokacin taurari suke kamawa. Iya rana da wata kawai aka sani, ba a san na zuhara ba, udarid kamar da shauran duk ba a sani ba, kuma su ma suna da matuƙar amfani. To yau mun zo da wani karatu a abin da ya shafi tauraruwar zuhara. Tauraruwar zuhara yau akan ta zami karatu. Mun fitar da jadawalinta kamar inda aka fitar da na wata da rana, ranar kaza ga watan kaza, to ita ma mun fitar da nata, don haka kowa sai ya saurara ya ji. Wannan shine karatunta na farko. Akwai karatuttukanta da za mu kawo da dama. Ita tana magana akan soyayya. Tauraruwar zuhara tana magana akan soyayya. Soyayya lokacinta aikin soyayya kaɗai ake yi. Idan ta shiga wani yanayi kuma akan yi aikin abin da ya shafi kuma ƙiyayya. Maimakon soyayya sai ta koma ƙiyayya. Maimakon aikin soyayya sai zama kamar firraƙu haka. Duk ita ce tauraruwa haɗa soyayya, ita ce kuma tauraruwa raba soyayya. Idan kana neman haɗa soyayya, ita ce zaka nema. Sannan idan zaka raba soyayya, ita ma ita ce zaka nema. Amma dole sai tana cikin ya danganta. Don haka za mu kawo lokutan a hankali a hankali. In ta ga cikin burji kaza, a kaza ya kamata a yi. In ta ga da burji kaza da kaza da kaza, a nan ake aikin soyayya idan ta shiga. Da kaza da kaza, a nan ake aikin da ba soyayya ba. Da haka duk za mu kawo wannan, a ci gaba da biyan mu in Allah da. Kamar yadda muka sani, ita tauraruwar zuhara akwai lokacin da take ruju'i, ma'ana take komawa baya. Shi sa lissafinsu yana da hatsari matuƙa ma kuwa. To a ƙa'ida ita ba kowace shekara take dawowa baya ba. Ma'ana za ta iya tasowa tun daga burjin Himlu har ta je burjin Hutu ba tare da ta yi ruju'i ba, kwatkwata kawai tafiya take yi, tana iya haka. Sannan kuma tana iya tsayawa a cikin burji ɗaya ta yi kwanaki, domin aƙalla mafi yawanci tana yin kwana 24 zuwa da 5 a cikin kowane burji. Aƙalla tana yin kwana 300 idan ta zagaye burje ga baki ɗaya. Ba ta kaiwa shekara guda a lissafin rana tana kwana 30, ita kuma zuwa tana kwana 25 zuwa da 4 haka da 'yan wasu awowi haka. To haka take. In ka tara 25 5 5 5 25 5 sau 12 zai baka kwana 300. To wannan kwana 300 shine take yi ta zagayo kenan, amma matuƙar ba ta yi ruju'i ba. Idan ta yi ruju'i, ma'ana ta dawo baya, domin takan rubus, tana iya yi a cikin burjin Himlu, tana iya yi a cikin burjin Surɗan da dai sauran wasu burjai haka, tana iya ruju'i a wannan. To idan tana ruju'i a cikin burji ɗaya, za ta iya kwana 130 ko ta yi wata 2 ma a cikin wani burjin, ko wata 3 ma a cikin wani burjin idan tana ruju'i kenan, saboda ya danganta. Kisa yanzu karatunta da za mu ɗauka inda kowa zai gane, za mu kawo shi shekara bayan shekara, ma'ana daga burjin Himlu zuwa ta ƙare rana kaza ga watan kaza za ta shiga cikin wannan burjin ta fita wannan burjin, rana kaza ga watan kaza Za ka shiga cikin wannan burjin, ta shiga wannan burjin, amma ba shi kenan mutum zai ɗauka har abada ba. A'a, a shekarar ta ɗaya kwana 300 nan daga yau zuwa kwana 300 da zai zo na Zuhara, insha Allah kowa zai gane a ga inda take. Da haka a wannan shekarar ba za ta yi ruju'i ba. Wannan shekarar da za ta shiga yanzu ta shiga cikin burjin Himul yau ɗin nan 5 ga watan February a April, 5 ga watan April yau ta shiga cikin burjin ainihin a Himlu. To daga yau har ta je ta zagayo cikin burjin Hutu ba za ta taɓa yin ruju'i ba, tafiya za ta yi tana samun kwana 24 zuwa da biyar ɗinta, haka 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 har ta je ta zagayo ba za ta taɓa ruju'i ba. Amma shekara ta gaba in ta zagayo nan ma wannan lissafin ya rushe, dole za mu sake wani fitar da wani lissafin ita ma da zai a nan za ta yi ruju'i. Za mu faɗa a cikin burji kaza za ta yi kwana kaza ba za ta fita ba. To ita tana da sauran hatsari, haka sauran taurari su ma Zuhal da Mushtari irin su ɗari duka suna ruju'i. Me ne ruju'i? Tauraro zai shiga cikin burji. In ya shiga cikin burji, maimakon ya ringa tafiya kana lissafin tafiya tafiya, zai iya tsaya cak, kawai tsaya cak, kuma ya ta kwanaki a haka. In ya tsaya ya cak sai ya dawo baya. In ya dawo baya kuma lissafin ba tafiya yake. In ya dawo baya ya gama sai ya zo ya ƙara tirjiya, abinda ake cewa kamar mota ne. Tafiyar tauraro mai ruju'i shi bature ya kirkira akan mota. Yanzu mota akwai lamba da akwai harafi da ake ce mai R, duk mai mota ya sani wanne yake dawowa baya, ma'ana in ka danna R ko kuma ka murɗa R za ta dawo baya. In ta dawo baya kuma misali kana cikin tafiya, to kamar tauraro ne yana cikin tafiya yana cikin tafiya, sai ka tsaya aka ce za ka ribos, kaga kafin ka ribos sai ka fara tsaya tukunna ƙa'ida, sai ka tsaya tukuna sannan sai ka dawo baya. To haka shi ma tauraro mai yin ribos yana cikin tafiya zai tsaya cak, daga nan in ya tsaya kuma sai ya yi ribos. To in ya dawo baya, idan motar nan taka ta dawo baya za ta tsaya daidai inda za ta tsaya din dole. Idan ƙara gaba za ka yi, kaga daga nan me za ka yi? Za ka ga an tashi ta da ƙarfi, taya ta wurna da ƙarfi. To haka shi ma tauraro idan ya tayi dawa bayan nan ya ribos ya zo inda zai tsaya, zai ta murjiya ne haka kamar mu taya ta makale a cikin yashi, za ga tana ta wurr tana ta murna. To haka shi ma tauraro kamar na zuwa ita ma haka take wannan tirjiyar, za ta yi tirjiya, daga nan kuma za ga ka finkice motarka da gudu. Haka shi ma tauraron zai fice da gudu haka sai ya tafi ya je ya fice cikin burjin da zai je cikin yadda Allah. To wannan irin wannan tafiyar tauraron, in ka san tafiyar tauraro kana kallon mota kawai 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 za ka kama dariya, za ka ce to wannan ai tauraro aka wannan abubuwan da Allah ya yo shi bature ya, domin duk abin da bature ya yo babu sabon bature, babu abin kirkirar kansa. Haka duk abu ne wanda yake na musulunci ya kalla, sai da su sun fi mu karanta tarihi, sun fi mu ilimin taurarin, sun fi mu mene mene ne, sun fi mu kayan aiki. Yawa, to shine za ga suna aiki da abin da suka karanta din. Irin abin tauraron nan, akwai tauraron kuma da baya rubus, kamar irin rana da wata, su kaɗai ne ba sa rubus. To a cikin abin hawa akwai abin da baya rubus shi ma. Yanzu kamar keke, kana cikin tafiya, keke baya rubus, in dai ka tuƙa shi gaba zai yi, ba zai taɓa yiwuwa ka tuƙa shi kana yau baya da shi ba, sai dai ka sauka ka gunguro shi, amma wai kana tuƙa shi ka da shi baya ba zai ba. Mashin mai kafa biyu shi ma ba zai yiwu kai rubus da shi ba, sai dai ka tafi. To wannan shi kuma bature ya kalla, ya kalli rana ya ga bata rubus, ya kalli wata ya ga baya rubus, sai aka yi siffa abun hawan da baya rubus shine kamar keke. To haka da sauran abubuwa duka abin mamakaiya irin su sola da bature ya ɗin nan, duka wani abubuwa ne wannan in ka san karatukan kana shiga za ka dariya kawai ka gane wannan abin ai duk a cikin musulunci yake. To Allah da za mu kawo ba tare da ɓata lokaci ba, tauraruwar Zuhara a wannan shekara 2024 yau 14, wato ainihin wato ran Juma'a 5 ga watan April, 5 ga watan huɗu kenan, January, February, March, April, 5 ga watan April, 5 ga watan April shine tauraruwar Zuhara za ta shiga cikin Himlu, kamar Juma'a kenan. 5 ga watan April, Juma'a ta gobe kenan, tauraruwar Zuhara za ta shiga cikin burjin Himlu. Za ta fara lissafi daga nan, sai ka fara lissafi ka ce to yanzu 5 ga watan April ranar Juma'a kenan, Zuhara Ta shiga cikin burjin Himlu, za ka fara lissafi tana kwana 25 ne a cikin kowane burji. Amma akwai burjin da yake ɗan nisa can gaba gaba, in ta je irin su Jadayu, Dalu, Hutu haka, tana ɗan ƙara kwanakin. Amma in aka bata adadin kwanakin, za a ga kwana 25 ne kusan kowane burji. Amma tun daga burjin Himlu har zuwa burji na wajen takwas, za a ga bai cika kaiwa 25 ɗin ba, ya ɗan rage wasu 'yan awoyi. Amma a ƙarshe ɗin duka dai in ka can me za a ga kwana 300 ne duka gabaki ɗaya take yi a cikin kowane burji. Tana kwana 300 a ciki, wato ainihin tana kwana 25 a cikin kowane burji. To a lissafi na farko za mu kawo za ta yi ga cikin burji kaza rana kaza ga watan kaza, tana cikin burjin kaza. Idan ka lissafa a ka gani kafin wannan watan, kafin wannan kwanaki su kare, za ka ce to yanzu tana cikin burji kaza. Kaga idan kana da aikin da za ka yi na soyayya ko aikin kiyayya, sai ka gabatar da abin da za ka gabatar. Da haka ga bayanin nata. A takardar ta yi nisa, amma za mu sa ta a farkon karatun inda kowa zai ganta. Na farko, tauraruwar Zuhara a bana, a wannan tafiya kenan muke magana, ba wai a kowace shekara ba, a'a, a bana, shekarar da ba ta ruju'i, a bana 2024, 5 ga watan April 2024, tauraruwar Zuhara har ta je ta zagayo ba za ta ruju'i ba kwata-kwata. To a wannan shekarar lissafin da muka kawo, da haka kowa sai ya gane, ba wai daga nan har abada haka za ka ringa lissafin ba, a'a, a wannan shekara ɗayan, duk shekara za mu kawo ta, duk shekara za mu kawo ta. To a wannan shekarar daga yau, daga Juma'a 5 ga watan April har ta je ta zagayo, akalla za ta kai wajen January 2025, wajen 4 ga watan wato ainihin January na shekara da zai zo kenan. To da haka za mu kawo karatunta. A wannan shekara tauraruwar Zuhara za ta shiga cikin burjin Himlu ranar 5 ga watan April 2024 kenan, ku gane, ba za ta fita ba sai ranar 29 ga watan April. Za ta shiga cikin burjin Himlu 5 ga watan April zuwa 29 ga watan April. Sannan tauraruwar Zuhara za ta shiga cikin burjin Sauru 29 ga watan April zuwa 23 ga watan Mayu. Tauraruwar Zuhara za ta shiga cikin burjin Jauza'u 23 ga watan Mayu zuwa 16 ga watan Yuni, zuwa 16 ga watan Jun kenan. Tauraruwar Zuhara za ta shiga cikin burjin Surɗan 17 ga watan Jun zuwa 11 ga watan Julai, zuwa 11 ga watan Julai. Tauraron Zuhara za ta shiga cikin burjin Asadu 11 ga watan Julai zuwa a 5 ga watan Ogas. Tauraruwar Zuhara za ta shiga cikin burjin Sumbula 5 ga watan Ogas za ta shiga, ba za ta fita ba sai ta kai kwana, sai ta yi 29 ga watan Ogas, sannan za ta fita daga cikin burjin Sumbula. Tauraruwar Zuhara za ta shiga cikin burjin Mizanu 29 ga watan Ogas zuwa 23 ga watan Septemba. Tauraruwar Zuhara za ta shiga cikin burjin Akarabu 23 ga watan Septemba zuwa 17 ga watan Oktoba. Tauraruwar Zuhara za ta shiga cikin burjin Kausu 17 ga watan Oktoba zuwa 11 ga watan Nuwamba. Tauraruwar Zuhara za ta shiga cikin burjin Jadayu 11 ga watan Nuwamba zuwa 6 ga watan Disamba, ƙarshen shekarar 2024 kenan. Tauraruwar Zuhara za ta shiga cikin burjin wato Dalu 6 ga watan Disamba zuwa 3 ga watan Januware na sabuwar shekarar 2025. Tauraruwar Zuhara za ta shiga cikin burjin Hutu 3 ga watan Januware na 2025 kenan, ba za ta fita ba a sai 4 ga watan Fabrairu. A nan ne take dogon zango, tana dogon zango a nan, akalla tana kaiwa wajen kwana 30 a cikin wannan burjin, tana dogon zango a ciki. Saboda yanayin daɗin da take ji a wannan burjin, a nan take sharafi, kamar tana jin daɗi kenan. To haka suke ga sanan cikin yadda Allah. Za mu kawo takarda a farko inda kowa zai ganta, inda zai ganta, sai ka ɗauka ka rubuta. Wannan shine karatun Zuhara na farko.
Riƙe shi, ka riƙe kwanakin, ka gane daga kwana kaza zuwa kwana kaza, kana ɗauko kalandar ka za ka gane. Misali yau kaza ga watan kaza, sai a to ai kuwa ta shiga cikin burjin kaza ga watan kaza, don haka yau ta yi kwana kaza, haka za ka yi lissafin ta. Wannan shine mafi sauƙi kenan, ba sai ka buga ka cire kaza ka ɗebe kaza ba, wannan zai wahalar kuma zai ɗan rikitar. Amma wannan shine wannan ba ku kwanto a kansa. Amma a wannan shekara ta 2024 ka lissafa a gani, misali ran Juma'a 5 ga watan April a za ta yi ga wannan burji. Idan ya kai 10 ga watan April fa, 10 ga watan April ya za ka ce? Sai ka ce yanzu Zuhara ta shiga cikin burjin Himlu ta yi kwana nawa? 5. Kuma duk kwana ɗaya, wato duk kwana ɗaya aƙalla tana duk kwana 10, wancan karatun manzila ne shi ma za mu zo shi. Duk kwana ɗaya aƙalla tana cin wato a kamar daraja ɗaya ne, ba ta kaiwa daraja ɗaya, wajen awa 17 ne take ci da haka, duk awa 24 haka, ba ta kaiwa kwana ɗaya, ba ta kaiwa awa 24, ba ta kaiwa daraja ɗaya cikakkiya a cikin kwana ɗaya kenan. Akalla tana samun awa 17 haka. To wannan lissafin ba za ka gane ba, kawai abin da za ka gane dai yau kana kaza ga watan kaza, to sai ka duba gani a ina jadawalinka yake, shin ta wuce ne koko bata zo ba cikin burjin da take nema? Don haka dole kowa yake yi. A ciki ita ma akwai burjin da take jin daɗin zama, akwai inda ba ta jin daɗin zama, akwai inda take takura, akwai inda ba ta takura, akwai inda ake aikinta ya tafi da gaggawa, akwai inda in kai aikin soyayya a cikinta zai rushe ne ga baki ɗaya. Kamar za ka sa ƙiyayya, kana aikin soyayya kaga kuma kullum ana samun ƙiyayya a ciki. To duka duka za mu kawo wannan karatuttuka a cikin yadda Allah. A Zuhara Sa'idiya ce nan kowa ya sani, kuma tana ɗabi'an ma'i, tauraruwa ce kuma wacce take a sama ta uku, a nan Allah ya ajiye ta, a nan take gadin sama ta uku, a nan take ita tana sama ta uku ne. Tauraruwa ce kuma Zuhara, tauraruwa ce babbar tauraruwa. A malaman tafsiri wasu suna kawowa lokacin da annabin Allah Ibrahim a lamma janna alaihi lailu da ya kaban qala haza rabbi, suka ce wannan kaukabar din in ka tafsiri za ka ga sun ce wannan tauraruwar Zuhara ce. A wannan jami'i za a hawaye ita ma lokacin da Allah ya ce wannan jami'i Allah yana rantsuwa da tauraruwa, malaman tafsiri suka ce wannan tauraruwar Zuhara ce. Duk dai to da sauran abubuwa tana da matuƙar tasiri, tana da girma. Kowa ya sani ana cewa in ka ga wata wannan za ga zara, to kamar ake cewa zara wannan me yake cewa zara matar wata ko? To ba matar wata bace, kawai dai ita tana da alaka. Wata bai da tauraruwa, bai da abokiyar ma'amala a duk duniyar nan, a duk duniyar taurari kamar Zuhara. Ita ma Zuhara ba ta da abokiyar tarayya kamar wata. Shi sa idan da Allah zai taimaka tauraron ka ya kasance kamar na matar da za ka aura ya kasance Zuhara, to lallai za a samu soyayya mai kin ƙarawa ma kuwa, matuƙa ma kuwa za a samu soyayya matuƙa, matuƙa ma kuwa dole za a samu soyayya, saboda suna da kyakkyawar alaƙa, suna da fahimtar juna. Idan za su yi abin da ya shafi abin da ake cewa idan za su yi conjunction, in dai za su yi conjunction tsakanin Zuhara da kamar, wannan lokacin lokaci ne sa'idi. Haka idan za su yi ainihin tasalisi, nan ma wannan lokacin sa'idi ne haka. To da dai a sauransu da izinin Allah za mu ci gaba da kawowa. Wannan shine karatu na farko, ka ɗauka ka rubuta shi, za mu kawo shi ina za ka rubuta, ka ɗauka ka rubuta, domin a kan shi za a gina hukunce-hukunce masu ƙarfi. Allah ya da su cikin yadda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله نور السماوات والأرض، مثل نور.